Ka gani? Ka gani? Zai yi. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Barkanmu da wannan lokaci. To, kamar yanda kusan al'ada ce ta yawanci zaman fassara da muke na littafi, musamman a da, nakan ɗan karanta wasu daga cikin waƙoƙi da na ɗan rubuta, ko wato wasu rubuce-rubuce na adabi. Haka mukan ɗan karanta waƙa ɗaya, ala barkatillahi dai a wuce. An gane ko? So ina ga za mu dawo da wannan al'adar haka kafin mu shiga cikin karatu. Ina ƙoƙarin editing ɗin littafin da nake ƙoƙarin fitarwa, wanda yake littafi ne da ya ƙunshi wato kamar diwanin waƙoƙin da na rubuta. To a nan dai kusan shafi 77 ne, shafi kusan 80 ne dai a nan. An gane ko? So idan Allah ya taimaka aka samu dama aka buga, to kowa zai samu kwafi. Amma dai yanzu ba kwafin da zai iya fita. An fahimta ko? Sai dai maybe za ka iya kunna waƙar ka ji, ka ji, ka ji don ka riƙe. Amma insha Allah da zarar an buga ta sosai a form ɗin da yake bayan an gama editing da dubawa da komai, to insha Allahu hakan zai samu. Dala ɗan miƙo min wayan nan, suna son. To, akwai Dear Wanderer da na rubuta tsawon lokaci ko? To amma ba da ita nake son mu fara ba, na fi son mu ɗauki abu ɗan gajere wanda bai da yawa. Ko? Wannan akwai abubuwa da yawa. To bara mu fara da wani waƙar ta Calling ko? Eh, ko? Kiranye ko? Wannan Ingausa ce ko? Eh, ko kuma mu fara da I Am the Alchemist ko? Wace za a yi? To sai a yi ƙuri'a.
Ita dai ta farko tun da ita aka sani, ita za a yi.
To I Am the Alchemist. An gane ko? Wata waƙa ce na fara rubuta ta gaban wasa, amma dai ba wai wani fita ce ba. Dan ba a mata editing ba. To sunanta I Am the Alchemist. I am the Alchemist. Makiyayin nan Santiago. I am a shepherd in search of my treasure. Na karaɗa gabas, yamma, kudu ba measure. Yearning to see the pyramids of Egypt. Na kafe ba komawa har sai na cimma gurin zuwa na. On my way to the pyramids, I met strangers, pickpockets and foreigners. Irin su ‘ya ga babban ɗan kasuwa that buys wool and have his sheep sheared. Da farin ciki irin na mai haihuwa, I felt I have met a soulmate. Na ji na haɗu da abokiyar rayuwa. With her sheer flaunt of her mind, na gano ita ɗin ba ta da damuwa. She only whines about sameness, sameness of the days and everything. Wai ta yaya rayuwa za ta yi daɗi in the void of mysteries and events? Ɓangaren karatu ma cewa aka yi, taɓa kiɗi, taɓa karatu. In truth, my heart she stole, for the mysteries I see in her. Her innocence knows no bound. Ina haka sai na ga na shagala. A ce matafiyi da yada zango mai yawa. Suddenly I woke up to my journey, heading the way of grabbing my honey. Take na ce da zuciyata zan haɗu da dubunnai kamar ta. Matafiya ba sa rasa 'yan karafka. But I always think about her. In my dreams she also comes. Ashe a rayuwa akwai wasu mutane da ba a manta su ko lokaci ya sukwane. I sold my sheep for a reason of the expedition I am aiming. Ga su sun soyu a gare ni, amma na faɗa wa zuciyata that one day I will buy new ones Tunda za su iya bawa kansu kulawa. In sun ga abinci ba sa buƙatar nunawa. I still love them dearly for the uniqueness particularly. Ban yi tunanin yin mafarkinsu ba, balle na yi nadamar sai da su. To haka dai na ɗauko dai, ina son dinna ba da labarin The Alchemist gaba ɗaya a waƙa. An gane ko? So wanda in ka kalla za ga kusan tun farkon dai rubutun kusan har ƙarshen sa dai labarin The Alchemist ne. To da kenan, insha Allah za mu ci gaba da ɗauka daki-daki muna karantawa saboda shiga cikin tarihi ko? Sannan Allah ya sa an fitar da su. Na'am? Eh, wace kolin? A ayyau ba poetry muka zo karanta ba ko? Eh? A ai ba ai haka ba ko? Eh mana. To ina muka tsaya? Shafi na? Inda aka ce me? Yawwa, a ɗan aron pencil da Allah. To kamar yadda muka sani, mun tafi shafi na uku ko? Inda wato waɗannan tsuntsaye kusan guda uku zuwa huɗu suka haɗu da wa? Suka haɗu da Zaizak ko? An tuna? Suka haɗu da wa? Da Zaizak ko? An tuna ko? Sai ake cewa, "Who is it?" ko? Nan ne? Who is it? Nan ne? Paragraph na nawa ne? Paragraph na biyu? Okay, to na gane, na gane. To ka manta, ya ce "Every fish caught in seas where no man bathes." Anya mun zo nan? Mun zo nan ba. Mun tafi da yawa. Yau gashi nan ga alama, shafi na biyu ake. Inda ake cewa "Sister" ko? The rat exclaimed ko? Hurrying out to her. "How did you come to fall into that snare?" Ko? "And you so wise and careful and wary," ko? Eh, wato bayan sun zo sun kwankwasa wa ɓera Zaizak, sai yake ta mamakin yaya aka yi ya ga waɗannan tsuntsaye a cikin wannan tarko. Alhalin ya san cewa abokin nan nasa ko ‘'yan uwan nan tasa da ya kira da sister ta kasance mai matuƙar kula. An gane ko? Ta kasance mai matuƙar kula, sannan ta kasance mai hikima, sannan mai matuƙar wato mai matuƙar faɗakuwa daga matsala. Eh, an gane ko? To shine abin da ya faru. So bayan haka ya faru, sai aka ce, "Don't you know," she answered, "that no good or evil ever happens unless it is so ordained?" Ma'ana, wa yake ba da amsa yanzu? Wa yake amsawa? Eh, dove ko? Kurciya ce take amsa, take cewa, "Don't you know," shin yanzu ya ke yar uwa Zaizak, baki sani ba cewa that no good or evil, babu wani abu mai kyau ko mummuna, ever happens, da yake faruwa ga ɗan adam, unless it is so ordained, har sai idan Allah ya kaddara shi. Ordained, kaddarawa, musamman ta Allah. Shi ma'ana ordained, an gani ko? The word is a verb to officially make someone a priest or religious leader. Shine ma'ana ta farko. Ma'ana ta biyu shine to order that something should happen. Shine mai ka ba da umarni cewa lalle lalle ayi wani abu. To a wannan mahallin in aka karanta za a ga magana ake ta Allah. That no good or evil ever happens unless it is so ordained. Babu wani abu kyakkyawa ko mummuna da ya taɓa faruwa face an ba da izinin ya faru. Wa yake ba da izinin? Allah. There is no escape, ko babu wata kuɓuta, from what's written, ga abin da aka riga aka rubuta a Lawhul Mahfuz ko? What's destined to be, duk abin da aka kaddara zai faru, is meted out exactly. To haka ake wato fitar da shi, mana haka yake faruwa. Idan aka ce mete out, ta fi tafiya da punishment. Shine Wato a fitar da wani hukunci wanda za a yi wa wani a sakamakon laifin da ya aikata. Yawanci ta fi zuwa da haka. If you mete out a punishment, it means you give it to someone. Shine ka hukunta mutum. Kun gane ko? Eh, to a nan yana son ya ce what's destined, da abin da aka kaddara a bisa kaddara ta Allah to be, ko ma'ana duk abin da aka kaddara ya afku, ya faru, is meted out exactly. Ai ma'ana wato abu ne wanda ake aiwatar da shi, ma'ana yake faruwa kamar yadda Allah ya tsara. Amma shi asalin mete out din, kun ji ma'anarsa, shine to punish somebody ko or to give somebody a punishment. It's fate, kaddara ce, that led me to the seed. An gane ko? Kaddara ce wacce ta jagorance ni zuwa ga wannan iri. An gane karatun ko? Kaddara ce ai ta ja ni ga wannan iri ɗin, shine it's fate ko? Yawwa, eh. Idan aka ce fate, yana nufin the things that happen to someone or something, especially unpleasant things. Abubuwa marasa daɗi, marasa kyau da sukan faru ga mutum, musamman ma abubuwan da suke marasa daɗi ko? That end their existence, wanda yake kawo ƙarshen wanzuwarsu, or end a particular period, wanda yake kawo ƙarshen wani abu. Abubuwa marasa daɗi da suke faruwa ga mutum ko ga wani. An gane ko? In kuka karanta littafin Fate of a Cockroach ko? Nawa? An rubuta shi. Wanda ya haɗe plays guda uku. Asali ya rubuta su, an rubuta su da Larabci sai aka fassara. Ya sunan mawallafin? Tawfiq Al-Hakim. An gane ko? Fate of a Cockroach ko? Kaga fate ita ta zuwa nan. An nuna maka cewa bad things ko unpleasant things that happen to a cockroach. And if you read the story, you will find out more. Sai na biyu, in aka ce fate, yana nufin a power that is believed to control what happens in people's lives. Shine wato wani iko, shine dai kamar a ce kaddara da aka yi imani cewa wato shi yake control, shi yake tafiyar da rayuwar mutane. Shine muke cewa kaddara. An gani ko? To wannan kenan. To me bambancin sa da destiny? Eh? Me bambancin sa da destiny? Tunda wasu lokutan za ku ji an ce fate ko a ce destiny ko? Wasu ma suna ɗaukar cewa ma'anarsu ɗaya ko? To haka ne, tabbas ma'anarsu ɗaya, synonyms ne. Domin yana nufin the things that will happen to someone in the future, especially those that cannot be changed or controlled. Abubuwan da za su faru ga mutum a nan gaba, musamman abubuwan da ba za a iya canza su ba ko ba za a iya controlling ɗinsu ba. To ɗan bambanci da ke tsakanin fate da destiny kaɗan ne. An gane ko? Na farko, shi destiny abin da iya kasancewa mai kyau ko mara kyau. An gane ko? Misali, ga abin da kai niyyar siya, to amma Allah bai kaddara shi zaka siya ba, sai ya sa zaka siya wani wanda ya fi shi ko wanda bai kai shi ba. To shine in ka ce destiny zai ɗauka kowanne. Zaka da cewa somebody's destiny ko? This is my destiny, ma'ana wannan ita ce kaddara ta. Sai dai yawanci mun fi amfani da kaddara a abin da yake mara daɗi ko da ya faru da mutum ko? To ba za ku ji wannan misalin. Sai aka ce Nancy wondered, wato Nancy ta yi mamaki, whether it was her fate, ko ƙaddararta ce, to live in England and marry Milvian ko? Wato ita tana ganin kamar ƙaddarar ta ce ta zauna a England ta aure wannan mijin nata Milvian. So kun ga nan gurin aure, is it bad? Is it terrible? Shine. So shine yadda yawanci abubuwan suke. So an fi amfani da destiny, musamman wanda suka iya harshe sosai sun fi amfani da ita idan suna magana akan abin da aka kaddara ya faru a rayuwar ɗan adam a nan gaba, wanda kuma zai zama ba za a iya canza shi ba ko ba za a iya sarrafa shi ba. Yawwa, zai zama good or bad. Aksariya, an gane ko? Eh, kuma yawanci zaka rinƙa jinta a misalai wanda suke nuna kamar kaddara in a good sense, musamman ma ɓangaren alkhairin. An gane ko? Yayin da ita kuma fate ta fi zuwa da waccan ma'anar, wasu abubuwa marasa kyau da sukan faru ga mutum a rayuwarsa. An gane ko? Ko da suke faruwa ga wani abu. An gane ko? To shi yasa Wanda ya kware, idan yana son ya ce wato kaddara mara daɗi, sai amfani da fate. In kuma yana son ya nuna kamar kaddara ce amma wacce take kusan kawai yana nuna cewa ba za ta canzu ba ko ba za a iya sarrafa ta ba, an gane ko? Da sai ka ga ya amfani da kalmar destiny. An gane ko? To wanda kenan za ka samu a cikin rubuce-rubuce da yawa. Akwai wannan mahallan ba da misalai da yawa a kanta. To wanda kenan sai ce it is fate, ko? Ai ba komai ba ne face kaddara mara daɗi. An gane ko? That led me to the seed, wacce ta kai ni ga me? Ga wannan wato 'ya'yan wannan ya shi kuke ce musu iri, ko? And hid the net, ko? Kuma wannan dai kaddara ce wacce ta ɓoye mai the net, huh? Wacce ta me? Wacce ta ɓoye wannan wato net ɗin, ko? Till it closed on me, har sai ta rufe da ni, and my friends, da me? Da abokaina. You can hardly wonder if I don't escape what fate decrees, ko? You can hardly wonder, da ƙyar za ka yi mamakin ko za ki yi mamakin, if I don't escape, ko? Idan me? Idan ban iya kuɓuta ba daga what fate decrees, daga abin da wato kaddara ta riga ta kaddaro a kaina. An gani ko? Ana cewa to decree something, ko? Shine to officially wato state an order ko decide something, ko? Waya ta take ringi ne? An gane ko? Shine kamar a hukumance a ba da wata doka, shine sai a ce wa wannan abin decree din, ko amfani da shi a bab kamar a nan. An gane ko? Yawwa, kamar dai ordain kenan. Kun gane karatun ko? Yawwa, to haka abin yake. A gani, decree, an official order or decision, especially when made by the ruler of a country. Sannan judgment in a court ma, alƙalanci da ake a kotu, ana ce masa shi ma decree. So saka in ka ce to decree, yana nufin to make an official judgment or give an official order. Shine dai da ordain da decree ma'anar su ɗaya. Mun gane karatun ko? Eh, to wannan shine amanar karatu. In ka yi karatu a baya, ko da tafiya ka ta yi gaba, abubuwan da ka karanta ɗin nan, sanda ka tsaya kai naci, sai ga suna dama. Yanzu wannan matsalar kusan shekara 4 na san da haka, cewa da ordain da decree ma'anarsu ɗaya, kusan shekara 4. An gane ko? So akwai abin da in saboda yadda ka tsaya a baya ka karanta shi, sai ga ya zauna, sai ga koda bayan lokaci sai ga ya zo maka, kana iya halarto da shi. An gane karatun ko? Eh, shi za ga wani yazo yana wani abu, sai ka ta mamaki, wai ya ake ma yake yin haka? To baka san irin rehearsals din da ya ba, da irin wahalar da ya sha ba, ko? An ce duk sanda ka ga mai kuɗi, to ka tausaya masa, baka san irin ƙwarban da aka sha ba kafin ai kuɗin, ko ba haka ba? Yawwa, shine abubuwa ba sa zuwa a banza, dole sai an yi nazari. Ba kawai ka ga wani muka kama wow wow ba, an ga ka ce mai jiniya. A abin da aka fi so shine akalla ka san cewa wannan an ɗan sha gwagwarmaya, to maybe ka focusing akan yin taka gwagwarmayar dan ka cimma nasara. Kun gane karatun? To wannan kenan. Sai yake cewa even those stronger than I am, kaga hatta waɗanda suka fi ni ƙarfi, ice by far, wanda wato bambanci na tsakanina da su yana da nisa, can't overcome their destiny, wallahi ba sa iya magance ƙaddararsu, ma'ana ba sa iya magance abin da aka riga aka ƙaddara musu, ba sa iya canza shi. Fate, ko? Ƙaddara ce fa eclipses sun, wacce take iya kisfar da rana. Eclipse, ko? Akwai waƙa da na rubuta, moon eclipse, ko? And moon alike, wato ƙaddara ce take iya wato kisfar da wato wata shi ma. Didn't you know that? Shin ke baki san haka ba, ya ke uwa? Even fish, kai hatta kifi, kifin nan da kike gani, caught in seas, wanda ake kama shi a cikin wato ruwa, ko? Where no man bathes, ko? Ko births, an gani ya danganta, zaka ce bathes, eh, zai iya ɗauka daga bathe ne, yin wanka. In ka sa s ya zama bathes. An gani ko? Yes, eh, zaka bathes ne zama bathes daga bath, bath noun din kenan, bathe verb din. Kuma bath din ma tana zuwa a matsayin verb din bayan noun din. An gane karatun ko? To wannan kenan. Sai ake cewa every fish, ko? Dukkanin wani kifi, caught in seas, da akan kama shi cikin wato teku daban-daban, Where no man may bathes, wanda wato babu wani mutum da yake yin wanka a wayannan tekun. Every bird, hakanan tsuntsu, brought down from the sky, wanda shi ma ake baro shi daga sama, and caught, a kama shi. All this happens, dukkanin waɗannan abubuwan da lissafo muke yake yar uwa, sukan faru by the dictates of almighty fate, a sakamakon wato abinda ita kaddara mai ƙarfin nan ta riga ta kaddara. An gane ko? Ana cewa by the dictates of something. An gani ko? Ana nufin kamar yadda wata doka wato ta fitar. Ita kalmar dictate ɗin tana zuwa a noun, tana zuwa a verb. An gani? Dictate, an gani, shine an order, a rule misali, or a principle that you have to obey. Wata doka, an gani, wani umarni da ya wajaba a kanka ka bi, ka yi biyayya gare shi, shine ake ce masa dictate. An gani ko? Amma idan ta zo a verb sai a ce dictate, shine a faɗa ma kalma kana rubutawa. Yes, da dictation. An gani? Yawwa, saka a kiyaye, noun ɗin shine dictate. An gani ko? Dictate. Verb ɗin dictate. An gani? So a yana furta shi? A yana furta shi? A'a, dictate. To yana nuna cewa na yi rehearsal. Ya gane ko? Ko ba yanzu ba, kaga shirmuna da ɗaukar ma littafin karanta na jima. To amma saboda na karanta a baya, sai zama yanzu ina iya kawowa. To fa dole abin da ba sai ka yi. Bayan da za a yi kawai ka ji turanci a ƙwaƙwalwarka ba fa a haka. Ya kamata mu rinka ga mutane gaskiya. Magana ta gaskiya kenan. Yawwa, kuma muna shan wahala, ba wai kawai zuwa muke kawai mu ga abubuwan suna zuwa ba. Akwai buƙatar mutum ya gane sai fa ya je ya kashe kuɗi masu kyau, kuma sai ya sha wahala, sai ya tumurmusu. Kun gane ya sai ya daina ganewa, sai ya yanke ƙauna, sannan turanci ne yake zuwa. Yawwa, ka dai ƙara himma, amma dai yanda kake wa turancin kallon daga nesa nesa, abin yana yawa. Dole fa sai an zo an yi tsururin abin nan fa ake yake zama. Bayan da za a yi baka zo ka sha wahala ba, kuma ka rinka cewa za ka gane abin da wasu wanda suka sha wahala suke ganewa. Ju'ahu ko washar ko saharahu tudrik qasdahu, ko ba haka ba ne ba? Shine ka'ida. Ka ji yunwa yanda wani ya ji yunwa, ka ƙi yin bacci, ka raye dare kana nazari yanda wani ya haka, sai ka fahimci manufar mutum idan ya zo yana abin da kai baka fahimta. Amma zamanin da yana zuwa da zalunci daban-daban. Wani wanda zai je binciken daban, wanda kuma zai zo ya ƙaryata tashin daban. Shi mai ƙaryata ba karatu yake ba. Sannan in ka kalli mindset ɗin matasa, in ka kalle su, zai ka ga wanda suke aikin daban, wanda suke son su zama kamar waɗannan masu aikin daban, ba sa biyo hanyar su. Ɗazu muka haɗu a taro da wannan Malam Masu Aliyu, muke bayan mun biya poetry, muke hira kasuwanci, sai muka ɗauko magana makamancin wannan. Abinda muka yi conclude shine mindset. An gani ko? Ya yi wani opportunity spot, wani program da ya yi kwanan nan. To ya magana akan mindset, sai nake cewa ai abin da ka faɗa ɗin Allah gaskiya ne. Ya ba da wani misali, yake cewa yanzu in ka je Harvard, ka je kai digiri, kai masters akan business administration, ka dawo na, ya ce inda mindset ɗinka ba su sauya ba, ba cin riba ba, abin da ba inda zaka je. Kuma haka ne, dole in zaka koyi turanci shi ma sai ka canza mindset ɗinka, sai ka gyara daga abubuwan da kake na kusakurai da yawan gaske. Aksari abin da yake failing ɗin ɗalibai ba sa kaiwa ga gaci shine mindset ɗinsu. Yanzu yadda kuke nacin ku duk sati, wani shi yana can so yake zama kamar ku, amma shi ko so ɗaya bai taɓa zuwa ba. Makarantun da kuke zuwa don ku ɗauko karatu, shi baya zuwa, ba ma da ra'ayin zuwa, amma fa so yake yau a wayi gari ya zama ku. Kaga ai zalunci ne wannan tsakani da Allah. Dole sai ka tsaya, mindset ɗinka in bata gyaru ba, sai ka gyara ɗabi'unka da halayenka da tunaninka, duk sai ka gyara su, sai ka zama ready ka fuskanci abin da yake gabanka. To shine za ka yi nasara, shine sirrin nasara da yawa daga cikinmu. Duk wanda ka ga yayi nasara a yau, sai da ya canza mindset ɗinsa. Ba a zuwa ba a canza mindset ba a yi nasara. In koyon za ka yi, kawai ka tsaya ka koya, ba wani magana ka yi busy. Michael Jackson duk busy nsa, sai da ya samar da masana fannuka daban-daban, ya ce musu su koya masa basics na waɗannan fannukan da yake son ya koya, ya ilimi a kansu, su gaya masa abin da zai biya a masa private tutoring. Shi yasa waƙoƙin Michael Jackson zaka ga akwai kimiyya a ciki, zaka ga akwai history a ciki, zaka ga akwai science a ciki, zaka ga akwai irin iya magana duka a ciki.
Kaga ya fi ka busy, kai sele ne ko? I think you're not a celebrity ko? To amma Michael Jackson lokacin da yake wannan shurar da ɗaukakar, haka ya rinka yi. Ya iya samu da kansa lokaci. Uzurin rashin lokaci ba uzuri ba ne jama'a. Ka san abubuwan da kake so ka cimma masu yawa a rayuwarka, kuma kana iya samun musu da lokaci ko? Da haka shi ma karatun sai a samu masa da lokaci. Tsarawa za ka yi, in ka tsara ka roƙi Allah ya tsaya ma, sai ya tsaya ma. Amma ba yanda za a rinka rayuwa ba tsari kuma a ce za a ga abin da ake so. Ana son a yi abu ƙarfe 11, kai ko ba za ka fara shiri ba sai ƙarfe 10:30. To ya za a yi ka je ƙarfe 11, ko ya za a yi ka yi abin ƙarfe 11? To da yawan ma haka kuma muke, sai mun canza wallahi. Ko koyon turancin nan, in za ka sa kyakkyawan niyya ka fara, ka sa ɗan ba ka bashi shekara 1 ka gani. Kaga irin raga-ragan da ko kuyi kare jini biri jini, amma kai yanzu ba ma kare jini biri jinin ake ba, kai ba ma ka da ƙarfin ma da ka tunkari turancin ballan za a fara abin, saboda baka shirya ba, ko ba haka ba ne? Eh, sil wai jira kake wai sai wani lokaci zaka shiga makaranta, kana fa gani ana ta yin abubuwa ba, kai har yanzu lokacin shiga taka bai ba, sai ka samu wani lokaci. To sai haka lokacin da zaka ka samu lokaci, to lokacin kai ma baka da lokaci, ko ba za ka gane ba sai lokacin yanzu. Da ba za ka gane ba a yanzu dai, ba za ka gane ba. Shi yasa muke faɗa mutane, muke ce musu, in dai kana son kai abu da gaske, ka tsaya ka yi shi da gaske. Ba yanda za a yi ka cimma abu da rashin himma, ba a yin haka, ba inda ake haka. Kuma wallahi duk wanda yake da lokaci a yau, kai ɗauka wannan lokacin yana nan har gobe. Ba haka rayuwa ba fa haka take juya ba. In aka kake ɗaukar rayuwa, ai gobe akwai lokaci, kai kake kallon haka. Kai ka san me zai faru gobe, ka sani? Shine ai na ba da labarin Abubakar a nan. Abubakar sannan yana Kano, bai himmatu ba, bai tsaya mai da hankali ba, ya koyi abubuwa. Ya tafi Netherlands, ƙasar Turawa. Yadda sai zama na koya ya buɗe baki ya magana, Turawa sai suka masa dariya ta isgilanci. Ya rasa yadda zai, hankalinsa ya tashi, ya rasa wata hanya zai bi. Sai sauri ya yi min waya daga Netherlands ta wasa, bai kira ni lokacin da lamba irin ta waje. Mun yi magana, ya ce, "Mallam, ka gane ko?" Ce, "A, ban gane ba wallahi." Ya mun bayani, ya mun bayani, ya mun bayani, ya ce to, na ce okay, to na tuna, na tuna. Allah malam, to a yanzu ma wallahi abin da ni yake tafi da ni, wato ka san ina Netherlands. Na ce wallahi ban sani ba. Muka dai maganganu sosai. Bayan mun gama sai ke cewa to wallahi matsala aka samu, shi abubuwan sai ga ashe duk ba haka abubuwan suka ba, abubuwan nan duk da ake a Kano. An gane ko? Yana ganin kamar ma to wannan dai ai bara dai zan shirya zan zo in fara. Ya ce ashe abubuwan nan duka dai suna da muhimmanci. Ya ce wallahi malam bana iya bambance ƙananan abubuwa ma na girama misali, wanda sai da su zan iya turancin. Wasu akwai abin da ya waje baka sani a girama, akwai abin da bai waje baka sani ba. To akwai ai wajiban daga cikin wajiban. Ya ce wallahi yanzu kaga wata jimla aka ban aka ce menene matsayin abin da na faɗa, saboda za a yi min wani gyara. Ya ce na kasa. Wallahi tallahi. To haka dai na yaƙuri na shirya masa kayan karatu, na caje shi 72,000. An gane ku? Wallahi an gane haka, dole shine ka'idar. Ba ma ƙara masa ba wallahi, yanda kawai ake abin nan, wallahi haka na haƙura. Wallahi. Wallahi tallahi. A aiki daidai iya abin da yake da buƙata ne. Kun gane karatu na? Wallahi haka na haƙura. Sai za a yi. Wallahi kuma kun san wani abu, inda physical yake zuwa kafin ya tafi can, to ina ga wannan kuɗin zai iya yin kusan, zai iya biyan registration ɗin kusan shekara ma da shi a aji mafi mafi kuɗi ana. In zai biya 20,000 20 so kamar uku, nawa zai kama? 60,000. Kaga in ya tashi zai biya na hudun, shine ya gama makarantar levels guda huɗu kenan. Saboda in ya zo ba zai fara daga literacy ba, zai iya fara ma daga 1 ko 2. Kun gane karatun? Amma duba, a wata 3 ne wannan cajin. Wannan wata 3 ne iya wannan cajin. Saboda abin da ya nema, demand ɗinsa ya kai, dole sai dai a yi haka. Kuma a haka ma ba a wani zafafa ba, ba abin da aka ƙara, yanda ake wa mutane haka aka yi masa. Haka na haƙura wallahi na karɓi ta. Tun yana fara bibiya sai gashi abubuwa, sai gashi yana fahimta. Sai yake ce min wallahi hatta turan da suke rena shi yanzu sun daina. Yace akwai wata ta buɗe masa wuta. Yace amma sai ya ga tana ta mamaki, tana cewa ikon Allah kai, amma ka canza gaba ɗaya fa turancinka. Sai tambaya ta yake yaushe ma za mu motsa ɓangare na biyu. Eh, saboda ya gama da model 1. Wallahi na bashi wani haɗin kauri ne mara wallahi. Kun gane kun gane?
Ina ta baku misalai ne saboda ku faɗa ku ba za ku gane abin da ke faruwa ba. Sai ba ka ji kawai rana ɗaya an zo an ce za ka tafi waje. Wai sannan ko za ka fara shiri. Kun gane karatun? Haka muke, al'adar mu ce haka. Ko yau ɗin an yi wani instance makamancin haka. An gane ko? Saka abin da ke nuna muku kenan, akwai wani ɗalibin mu Umar, shi ma haka yake zuwa, yau ya zo, gobe ya zo, jibi ma ka neme shi ka rasa. Wata ma an ka gan shi sai ka ce, "Ikon Allah, kai dama kana duniya?" Haka zaka gan shi, bai taba, baya taba mai da hankali. Umar kawai sai waye gari ya gan shi a Dubai. Wallahi sai Umar wani lokaci ya mun waya, ana cikin karatu. Ya mun waya, "Malam, ka gane ni?" Ce, "La, ban gane ka ba kai ma." Ya ce min, "Ai shine Umar kaza kaza, kanin wani, kanin wani." Ya gama bayanansa, yana gama tsaf na ce, "Okay, to malam, ai ka san na tafi Dubai, wallahi ina Dubai." Na ce, "Ah, masha Allah, masha Allah. Wallahi malam, ni bugowa ne saboda na ga abubuwan da suke ta faruwa a Dubai ɗin nan, da Allah ai wa ɗalibai na aji nasiha. Ka san ni na yi wasa, amma wallahi a Dubai ɗin nan na gane da na iya turanci da na samu kuɗaɗe da yawa." Yace a hakan dan wanda yake dan iya jajjefawa ne ake dan mutunta ni, ake dan yin harkoki. Yace da Allah to a gaya wa lokacin ko online ma ina ga ban fara ba, ban fara online ba lokacin. Sai ce Allah a gaya wa 'yan aji su dage su ci gaba da koyo, saboda shi yanzu ya je gurin da ya ga ɗan kaɗan ɗin da yake iya ji yana masa amfani. Yace duk da cewa wasu lokutan kawai sai dai a yi ta abubuwa dai haka, a ta nununawa dai ba speech. Kun gane karatun ko? Da fa da yana nan, ina ga watakila kawai zagayowa ta nan yi kawai shigo makaranta. Na yi tsaya yi wasa. Haka chances suke. Chance yana dawo wa ɗan adam, amma ba kamar yanda suka zo masa a zuwan farko ba. An gane, dama za ta iya zuwa maka, amma bayan uzurai sun ma yawa. Ba za ka iya yin abin da kake son ko abin da inda a ce a baya kai shi ba za ka iya yi. Ba yana nufin ba ta dawo ba, tana dawowa. Wata tana dawowa, wata ba ta dawowa. Amma ya kamata mu faɗa ku duk abin da za ku yi shi da gaske, karance karance ne ku yi shi da gaske, koyo ne ku yi shi da gaske, an gane ko? Bita ce a yi ta da gaske. Irin wannan abubuwan su za su sa mu zama abin da mu zama. Akwai instances da yawa. Yanzu mun kawo mutanen Kano program na koyon magana, Speaking Proficiency Masterclass. Shi asalin program ɗin dan 'yan Kano aka yi shi. Amma abin takeici shine ina ga 'yan online sun ninninka 'yan Kano yawa. Kuma kowanne so yayi a ce a garinsa ake, kuma a garin nasa ne za a yi mamaki. Na fa san yadda ake cajin al'amura da abin da nake fitowa da shi a nuna mutane na su koya. Idan da a ce zan zama kamar ɗan kudu, to duk course ɗina sai ya kai 200,000 wallahi. Akwai irin course ɗina sak, irinsa ne sak wanda za a yi, amma shi na public speaking ne ma. An gane ko? Ni kuma wanda zan koya sai na fara koya ma magana, sannan zan koya ma public speaking. Da saboda ai magana ma ai ba iya ta kai ba. Mutane da yawa suna mistaken din public speaking da speaking proficiency din. Ai babu shi. Shi speaking proficiency din shine fa ba a da shi. Inda a ce mutane suna iya haɗa jimloli da kansu su ba da ma'ana, su tashi su yi turanci a fahimta, ai public speaking ba wahala ne shi ba. To ai magana ce ba su iya ba. Wannan ba sunansa public speaking ba, sunansa speaking proficiency, haka ake ce masa. So sai da ma na research, na collecting din data, sai na gano to ai mutane ma ba ma sa gane bambanci tsakanin speaking proficiency din da shi kansa public speaking din. So wallahi sai ga ilai na ga wasu sati 8 za su yi suna koyawa. Kuɗin registration din ₦200,000. Wallahi tallahi, abin da mu na muke cewa 20,000. Kana faɗa ma wani ya ce, "Malam, ba ragi." Yasa nake ba da ba sa ce la ba ragi ai wallahi. Ana raba la ba a raba ai dake biya ɗaya. Yasa to ai dole canza ne mutane suka yi. Kana zuwa kana ba mutane abu kyauta ba sa ganewa. Kai sai an kai maka wannan kyauta ne? Ka je ko nan ko ka je a haɗa workshop ko a Abuja ko a Kaduna ko a wani abu, ka ga yadda ake caji. Ka gwada da Allah. Ya kamata ku rinka duba online kuna ganin yadda ake cajin kwasa-kwasai. Mu so muke mutane su iya. Amma da na kawo program ɗin nan, 'yan Kano ne suka fara bani kunya a ciki. Wallahi 'yan Kano da suke zuwa nan, a nan cikin masu zuwa physical, har da ɗan Gombe, ƙarewa kenan. Har da ɗan Gombe ya zo Kano saboda ya koyi magana. Sai 'yan Kano ma wani ma in yi gaje sai a wannan ne ai na san shi, to ba zan ji ba. Haka suke. Na san shi ai ina dan ganin abubuwan suna dan giggiftawa. Wallahi zan dan samu lokaci dai shi ba zan taɓa samun lokaci ba ko dan unguwarmu ne. Wallahi wannan ita ce matsalar mu. Ga mu da mutane wanda su koya mana abubuwa da yawan gaske, amma gaskiya we are not ready to learn. Ne kuna bincike za ku gane haka, sai kuna mu'amala da mutane. Kaga dan Jos Ɗan wani guri can daban, ɗan Legas, ɗan ina ne, kaga yana ta ƙoƙari ya ce ai shi ba ma ya coming across a raba irin wannan. Akwai wani ɗan Legas da ya zo ya rijista, zai ke ta ai shi bai taɓa ganin ma, shi tun da yake Legas ya yi shekara 10 a can, bai taɓa ganin abu mai sauƙi kuma mai packaging irin wannan ba. Masu faɗan 'yan nan ganin suke ma ya yi tsada. Wai yanzu in kana son ka kawo course mutane su yi, sai dai ka ce 3,000 ne ko 2,000, ko ka ce wanda suka fara registration da wani za su ba da 2,000. Shi da suka an samu mutum biyar, su ma da ƙyar fa. To gaskiya ya kamata mu gyara, mun gane, mu gyaggyara al'amura. Yanda muke Center for Commerce, ya kamata mu rinka ba kuma abubuwan nan muhimmanci, saboda yanzu zaka iya barin Kano ka je ɗan wani guri nan ba nisa, ka je turanci ya gagara. Akwai babban mutumin da ya ji an gayyace su taro, aka ce za a yi jawabi, shi babban mutumin bai samu zuwa ba, sai ya tura wani. To wanda ya tura din ya ɗauka shi kuma zai iya zuba capacity. Da ya je sai tsara aka yi da direban mota, sai ya ce, to in muka je da kai, abin da nake so ka dage ka faɗa shi ne, shi Alhaji ba zai samu zuwa ba, shi kuma wannan abin da Alhaji ya alƙawari ne za a abin nan, so in ka je kawai wannan za ka gaya wasu sai ka dawo, ba mic za a baka ba. Shi ne ya kira wasu ba su tare, ya kira su gefe, ya musu bayan, ya ce to dai ga abin da Alhaji ya ce a faɗa. Suka yi sauri suka juyo, ya ce kaga za a tuna min asiri. To haka kuke so a rinƙa yi? Mu je ba sai ne sharhi ba ko? Saka all this happens ko? Dukkanin wannan yakan faru ne by the dictates of almighty fate ko? A sakamakon wato doka ko izini ko, an gane ko? Nawa na wato kaddara wacce take mai ƙarfi, almighty ko, mai ƙarfi, da small letter ko, da capital letter, wato ana raba ta ga Allah ne, ana sa ta don nuna wato girma da iko. An gane, in ka ce the almighty Allah, ma'ana Allah mai girma da iko. An gani ko? To shine ana sa A ɗinsa da capital letter, amma ana ga da small letter ko, which means adjective ne, zai iya siffanta fate da sauran abubuwa. Yace if the weak, idan masu rauni, fall short of their goals, suka kasa cimma burukansu, then so equally do the strong. To haka fa abin zai faru ga wanda suke suma masu ƙarfi. Idan raunana suka kasa cimma burukansu, an gane ko? Suka kasa kaiwa ga inda suke son su kai saboda kaddara bata kaddara haka ba. To ina kuma ga masu ƙarfi? Su ma masu ƙarfin ba za su iya ba. The rat ko, true brother that he was, sai ke cewa gafiya wanda wato ta kasance, kun ga shi kuma true brother, sai aka kira gafiya da brother kuma dan uwa namiji ne shi kuma a turancin ko a littafin, an gane, a namiji ya zo. Saboda akwai irin waɗannan differences ɗin a gurin fassara. Ya danganta daga inda aka ɗauko kalma ɗin. Saka kuma zai iya yiwuwa a turancin ma namiji ne, tunda ana anglicization ai, a maida abu kamar yadda ake ta'aribi, an gane ko? Yawa, a maida abu ya sounding kamar larabci ko an yi, sannan ana yin anglicization ko, a maida abu ya sounding kamar English. To abin da ya faru kenan, sai aka ce to the rat ko, gafiya, mun ce gafiya shine rat ko, ya sunan bera? Mouse ko, mice jam'insa ko. To gafiya, true brother that he was, kamar da yadda yake dan uwa na gari, an gani ko, set swiftly to work, sai kawai ya shiga cikin aiki. Gnawing at the knots, yana gwaigwayar ko gwagwuyar wannan ɗaurika, that kept the ringed dove snared, wanda ya sanya wannan tsuntsu snared a cikin me, a cikin tarko. No, she rejected. A'a, she rejected. Wa kenan? Wace ce rejection? Dove kenan ko? Wannan yawa. Okay, objected, sorry. Sai shine kai rejected din kenan. An gani, objected ma'ana ta ce a'a, ban yadda ba, irin ka nuna baka amince da abu ba, shine ai objected ko? Ina ake ce ai wannan objection ko a kotu. Kun tuna? In baka yadda da wani abu da wani ya kawo ba, dan uwanka na shari'a, yawa. To shine work to free the others first. Fara yanta, mana fara sakin ragowar kafin ni. An gane ko? Fara da wasu kafin ni. You can attend to me afterwards. Kya dawo daga baya sai ni ma ki fitar da ni. Still she kept asking this. Ta dai ci gaba da tambayar haka.
Ma'ana roƙon haka. And still the rat took no notice of her plea. Amma duk da haka wannan wato gafiya sai ta basar, an gani ko? Ta ƙi ta ma wato nuna ta ma kiyaye da wannan magiya da take mata. Plea, magiya kenan, shine plea. Eh, magiya ba? Verb ɗin shine plead. An gani ko? Plead with somebody shine kawai mutum magiya. You keep on and on saying the same thing. Kin da ci gaba da faɗan abu iri ɗaya, ba kya saka wani sabo. The rat objected, ko? Reproachfully. Sai wannan wato gafiya ita ma ta yi inkarin abin da wato wannan wato dove yake faɗa ko take faɗa, reproachfully, ko? Cikin mai cikin wato yi mata faɗa shine reproachfully. Don't you have any thought for yourself? Wai ke ba kya tunanin kanki? Sai ki tunanin waninki? Don't you have rights for yourself? Ke baki da yanci a kankin kanki? Too? An gani ko? Don't blame me for asking you this. Dan Allah. Ya kai dan uwa wannan ko? Ya kai dan uwa gafiya. Kada ka zarge ni akan aikata wannan. The ringed dove said, wannan wato kurciya take faɗa. I've been entrusted with the task of leading these others. An riga an miƙa min amana, shine to be entrusted. An miƙa maka amana. An miƙa min amanar aikin jagorantar waɗannan. Saka ni shugaba ce. And that's a heavy responsibility. Kuma wannan wani nauyi ne wanda yake takarkari. An gane ko? Eh, nauyi ne wanda yake mai girman gaske. Kun ga kenan zaka iya siffanta responsibility da heavy. Kun gane karatun ko? Kana koyon qualification. Eh, shine karatun. They owe me obedience. An gani ko? They owe me, sun yi alkawarin za su min biyayya. And it's their duty, kuma aikinsu ne, to listen to my advice and accept it. Su saurari shawarata kuma su yadda da ita. Kun gane ai? To tunda suka yi min wannan, to ni kuma ni ma I owe them protection. Ko? Na yi alkawarin zan biya su da me? Da kariya. An gani? To owe somebody something, ko? Ka yi alkawarin za ka biya wani mutum kuɗi wanda ka aran masa. They owe me, sun yi alkawarin bani kaza. Shine ma'anar haka. An gane ko? Kalmar owe din haka take shi. They acted as they were supposed to do. Sun aikata abin da ya kamata a ce dama su aikata din. And I did the same, ni ma haka na aikata. And so we escaped from the hunter. Ko? To saboda haka ko a sakamakon haka sai muka kuɓuta daga wannan mafarauci. My fear is that, ni tsoro na shine, if you cut my knots first, idan kika kwance kulluka na da farko, you will exhaust yourself, zaki gajiyar da kanki. Exhaust, gajiyarwa. To exhaust yourself ma'ana to tire yourself kenan. Zaki gajiyar da me? Da kanki. And grow tired, kuma a hankali a hankali zaki gaji. Duk sanda kuka ga an sa linking verb din grow, yana nufin to gradually become wannan sifa din. And grow tired, a hankali a hankali zaki gajiya, of cutting theirs afterwards, wurin yayyanke nasu kullun bayan nawa. And so they will never be free. Kin ga kenan idan kika gaji ko idan ka gaji kenan ba su taba kuɓuta ba. If on the other hand, idan kuma a ɗaya ɓangaren, I'm left to be freed first, aka banni aka ce a fara kuɓutar da ni, then you as a true brother, kai kuma a matsayinka na wato gefe kenan, kai kuma a matsayinka na ɗan uwa wanda yake magazgaji cikin ɗan uwantakar, will never leave me captive. Na sani ba za ka taɓa bari na ba abin kamawa. No matter how tired you are, duk gajiyar ku da kai, na san ba za ka bani ba saboda amana da ke tsakaninmu da kai. From all that weary work, daga wannan aikin wanda yake mai wahala, ko weary, ko weary, ko weary, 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 ko wancan ne weary mai a din, wannan kuma weary, weary work, ko aiki mai wahala, of freeing the others, na yanta wato ragowar, ko kusan wace mun yi ta, ko weary, ko wannan kuma weary, ko wannan noun ɗinta weariness, ko eh, kun fahimta ko? So wannan ke saka a nan ana siffanta wato aiki. To in kuka fuskanci hikimar shi dove yana faɗa masa cewa wato gurin ƙoƙarin taimaka ta, tunda asalin alaƙa tsakanina da kai ne gafiya, Idan ni ka fara taimaka, to za ka gajiya gurin taimakon waɗannan bayan Allah. An gane ko? Saboda akwai gajiya, kai ta gwagwaya abu har sai ka tsinka shi gaba ɗaya. Amma idan ka fara da su, to sun ci albarkaci na kenan. Saka ni zan zama a cikin wannan me, a cikin wannan net ɗin. Kuma na san ba za ka banni ba na halaka. Kun ji hikima? An gane ko? Nan ya duba bai so kansa ba, sai ya so ya fara son ƴan uwansa. Kun gane? Nan ɓeran zaizak dab ke, no, sorry, ashe dab ɗin ko? Dab ɗin ko? Kurciyar bata nuna mai san rai ba. Ana nuna maka ya kamata shugaba ya zama. Shi shugaba kullum yana ƙoƙarin kuɓutar da mutanensa ne, sannan shi sai ya kuɓuta. Ba shi ya fara kuɓuta ba, sannan mutanen sai a kuɓutar da su. Allah sa kuna ganewa, shine hidden message ɗin abu. Ba bai da baba ne yake ba da labari ga shi wannan sarki. Wannan ai duk labari aka shiga. Ku daina manta da farkon labarin. Asali labari ne aka ce za a bayar na brothers of me, wanda suka haɗu a cikin alkhairi ko? Sai aka shiga cikin ba da wannan narrative ɗin. Eh, an gane ko? Shi muke ta haɗuwa waɗannan kalmomi masu yaji su kansu ko? Kalmomin za ka kana buƙatar sai kana ɗan rubuta. Allah sa kuna rubutawa ne. To shine. So wannan kenan. Saka abin da ya faɗa kenan. You are quite right. Haka ne fa, tabbas haka ne. The rat said approvingly. Sai wannan gafiya ta faɗa cikin amincewa, ma'ana cikin nuna rashin zargi. And what you've suggested will make your companions love you. Sannan abin da ke ba da shawara, wala shine abin da zai sa abokan tafiyar ki, companions kenan. Shine abin da zai sa abokan tafiyar ki su zama me, su soki. Ko? Haka ne ko? Even more than they do now, fiye da yanda suke a yanzu. With that he began gnawing at the net. To da haka, mana jin hakan sun daddale, kawai sai ya fara aikinsa na gwaigwayar wannan net ɗin. Till finally, har sai daga ƙarshe dai, he had freed them all. Ya mai, ya ‘yanta su gaba ɗaya. Ya sake su kenan daga cikin wannan wato net. And then, daga nan kuma, the ringed dove and her companions. Wannan wato kurciya da abokan tafiyar ta flew safely homeward, sai suka nufaci gida cikin kuɓuta. Suka tashi suna masu nufatar gida, shine homeward adverb ne. An gani ko? Homeward ai ma'ana going towards home. Skyward and earthward, searching for fidelity ko? With a ticker of a pilgrimage ko? Of a pilgrim. Menene cikin I Stand on My Toes ko? Wanda wani ya je bayan na gama rubuta waƙar, ya je ya ɗauki waƙar kacokan, ya cire sunana, sai sa alamar mallaka, sai sa sunansa a jiki, sai ya ɗauki wannan rubutun sai je liƙa a shafinsa na Facebook.
Yi maganin sa amma.
A wala ban yi maganin su ba. Abin da ni har yanzu mamaki nake, dariya abin yake bani. Wanda ya abin daban, wanda kuma ya je ya ɗauki aikin wanda ya ɗin daban.
Amma haƙƙin mallaka ne.
Eh mana. Amma ka duba wannan.
Amma da za ka ɗan presenting ɗinta a waje ka ɗan yi wannan bayani.
Eh, ya kamata, saboda sai a ɗauka ta su ce.
Ai na taɓa
Gaskiya ne. Wala a kusa da muka yi magana da wani marubuci, ya ce ya kamata ma yi rubutu sosai akan wannan, yana da amfani. Eh, sai ya ce ba kunya a cikin abu. Komai da komai fa, tsaf tsaf tsaf, kuma edited one ɗin ya ɗauka. Wallahi ya cire sunana, ya bar abun mallaka ya sa sunansa. Ɗazu ma na zo zan printing ɗinta, tana cikin wannan collection ɗin da za a buga in Allah ya yarda. To a ciki ma sunansa ne a jiki. Ni ma na nemi kofin na rasa. Ina searching kawai sai Facebook yake nuna mun ai ga wani. Na duba kawai, in duba abu kawai na ga sunansa a jiki. Nace ai ko Allah, to haka haka yi.
To yi ma amfani.
Wallahi abu ya ce wai me?
Ya zama a kan ɗinka.
To yanzu ba sunansa da goge. Ina ɗauko da zan duba ta zan print. Wallahi na duba sai daga sunansa ne a ciki. Kaga ma'ana ta Facebook ɗin da ɗauko kenan. To Allah kiyaye kuma Allah shirya. Da matasa su dage su karatu ba sai sun saci rubutun kowa ba. Ni na je cikin waɗanda suke iya ƙirƙirar rubutu a lokacin da ake rehearsal. Kuma su yi rubutun da za ka iya biya shi su 50 saboda daɗinsa. Kuma a lokacin rehearsal wasu suna rehearsal, su kuma shaiɗanin shi'ir ɗin nasu yanzu wasu suka rubuta.
To haka ake so, amma abin da ke ba su wannan shine makaranta ne. Ba kuma sa da'awa, ba 'yan da'awa ba ne na sun karanta, amma makaranta ne. Suna son hirar littattafai, suna son bibiyar littattafai, suna son san me ke faruwa a cikin littattafai. An gane ko? Za ka su kuma a waye saboda suna karatu na littattafai masu quality wanda suke edifying books. So dai in kana son ka zama waye, ka zama ka san me kake yi, duk dai thakafa tana cikin littafi. An rubuta al'amura ne da yawa masu kyau a cikin littafi. Kuma a yau in ka gano littattafai sababbi wanda kake ganin kamar babu kamar su, to still dan dai baka ga wasu ba ne ba. In ka ga wasu, to sai kuma ka ƙara rantsewa da Allah lalle lalle baka karatu a baya ba. Kuma kada a tsaya a ɓangare ɗaya, ko ina a rinka dubawa. Yasa nake ce muku, a matsayin ka na reader, kada ka ce kawai iya English books zaka karanta. Ina ka bar Hausa books wanda aka rubuta, wanda suke ƙoƙarin tattaro maka abin da ke faruwa a zamanin ka, wanda kai in aka baka a iyayenka ba za ka iya tattaro wa'annan bayanan da su tattaro su zuwa littafi ba. In gane, muna da su Babin Lata ko Ado Ahmad Gidan Dabino, Hajiya Balaraba Ramat ko Fauziya D Sulaiman ko ga Takori Kabara ko Sumayya. An gani, wannan duk suna rubuce-rubuce kuma sun iya. Ga suka biyo Anka, wanda shi kaga ko a Facebook ma yana iya ƙirƙirar labari mai sa dariya, mai darsa a cikinsa. Duk muna da su, ga sunan marubuta ne na yankan shakku. In kuka nemi wasu abubuwan da suka rubuta za ku iya samu. Allah sa an gani. Kana buƙatar karanta waɗannan, sai ka je sai ka karanta na baya kuma. Su Malam Aminu Kano, hikayoyin ƙarfafa zuciya, ka samu su ka karanta. Malam Abubakar Imam da littafin da ya rubuta nasa da wanda aka takura masa ya fassara, duka a nemo su ka karanta. Sai ka koma Larabci in kana ganewa, shi ba sai ka samu waɗanda kake ganin zaka karanta. Su Manfaluɗi zaka karanta ko su Najib Mahfuz zaka karanta, ko ka a waƙoƙi zaka koma ka ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, daki daki kana karantawa. Wannan dai yana cikin reading culture. Reading culture is not restricted to one genre. Professor IBK zai iya zuwa ya maka magana akan Arabic literature, zai iya maka magana akan English literature, zai iya maka magana akan Hausa literature. Kuma yanzu Professor IBK in yi maka rubutu da Hausa, ba za ka ga kusakuran mu da ni da kai muke ba. Kun gane karatun? They are educated da ma'anar kalma. An gane, they are civilized. Su ba ɗaya suka yadda kai kake ba. Kai da kake kyamar Hausa saboda kai a tunaninka Turanci shine ƙarshe. Abinda tunanin ya kamata ya shifting shine ideas fa an rubuta su a harsuna daban-daban. Ko?
Ya yi presentation a legal.
A legal ko? Wannan wacce ta wuce ko? Ba za ban san taron ba. Na yi missing.
Yana bayani akan Jakara.
Eh.
Ya ake waiwai kamar
Ya eh mana waya sun Jakara. Yes. Shine ilimin kenan. Rannan da ya zo program radio, bayan mun gama program da shi, sai yake ce mana ya so wasu littattafai guda biyu. Ɗaya na ɓangaren medicine, ɗaya na ɓangaren geography. Ina ga wa'annan guda biyu. Kowanne 30,000 30,000. Kowanne ɗaya a cikinsu guda biyun. Nake ta mamaki, ce prof kuma medicine ko ya ce wala yana ɗan wani bincike bincike ne, ya dudduba wasu abubuwa. Ba a jima ba sai aka gayyace shi wata lecture da ya yi ta a can CITAD Kano. Da muka ji wani masanin harkar lafiya ya tashi yana magana, da Professor IBK ya ci gaba yana sharhin al'amura, shi ma doktan shiru yayi. Kawai ya ga gaba ɗaya kawai Professor ya daina kawo terms ɗin kuma yana elaborating ɗin abubuwa. To kana buƙatar haka a matsayinka na ɗalibi mai karatu. Restriction ga one genre shi zai sa zuciyarka ta kuntace a ɓangare ɗaya.
On geography ma.
Yawwa, eh, ka ji ko? Geography. Duba to. An karanta. Kuma shi ne za ku samu wayewa. Yanzu ko kasuwanci kake, sai ya zama kana karanta genres daban-daban, sai ka fi basira akan wanda shi Turanci kawai ke karantawa. Shi yasa marubuta da yawa ba sa samun nasara. Ko da zama yi wannan hirar da wannan Malam Badamasi, ɗazu sai da muka wannan hirar da shi. Matasa da yawa ba sa, wanda suke rubutu ba sa samun nasara saboda sun yi restricting ga karanta fiction kawai. Ina ka bar non fiction? Ina ka ba other books? Alhaji, read everything that you can lay your hands on. Professor IBK ce from your religious textbooks ko? Your menene? Your set books, huh? Ko read me. Read the interesting stories of Magana Jari Ce. Ne kaji ko Magana ta shikenan wani shayi din an gama. Ko ba haka ba ne ba? Ko ba haka ba? Yace read the interesting stories of Magana Jari Ce ko? Jiki Magayi ko? Eh, a menene sai me? Ka gani gasu nan? Yace read the Quran. Ko ba haka ba ne? Yace the Bible, the Bhagavad Gita ko? The Book of the Dead. An gani ko? Sai me? Read Poems. Ya ce a karanta Ba iya poems ba, ga su Ibn Qayyim, the menene, the philosophical ruminations of Ibn Rushd. La hawla wala quwwata illa billah. Kuma kun gane me yake nufi ku a nan gurin? Ai bige na nufin ka karanta duk wani abu na ilimi kawai. Shine zaka yi ilimi. Saboda ai wani jarra ba ta ishe ka ba, ta ma kaɗan. So ake fa ka zama broad minded, ya zama ana magana kana iya halarto da al'amura. Wasu suna mamaki, sai su ce wai me yasa in ko je taro ko irin dan wai wani tambaya ke wai irin ko ya kuke quotation ɗin nan, kawai sai muga kuna ka abubuwa da ka ta. Wannan shine karatu ne kawai, kai ma kana yi zaka yi. Da a ce za ku yi kanku faɗa a yau, ka je ka fara yaƙar kanka, kan daren yau ya ƙare ka karanta littafi guda ɗaya mai shafi 150. Gobe ka yi, jibi ka yi, gata ka yi, kai eh mana ka kiyamun laili dama har da ai dama ina ƙarawa. Ni a dama muka karatu ma ai Islamic wanda ko in za ka yi, za a yi lazimi da yau shine karatu ka haɗa da kiyamun laili, kun gane ko? Kai karanta Yawa, to shine shi ma tunda ilimi ne kake nema, haka ne, aikin alkhairi ne.
Kiyamar lailin littafin da ke nufi.
A ce kai sati 2 kana yi, kwana 14, to kun san Allah sai ka sauya a tunaninka ma. Ai kana fitowa, babban abin da aka fara tunani shi sai ka ce gaskiya al'amura ba sa tafiya yadda ya kamata. Ka gane ina irin ka so maka dawo, haka zaka dawo, za ka dan dawo da wani awareness. Kuma ka san wani abu, ba wai girman kai zai koya maka ba, a'a, zai sa dai kawai kai kanka ka rage wasu kusakurai. Shi a littafi yana sa ka rage kusakurai. Misali, ka yi mistake akan wani contract da baka samu ba, sai ka gane ashe rauninka ne. To yanzu sakamakon karanta littafi ka gano ego is the enemy. Littafi ne ko? Sai gano ashe ego ɗinka ne yasa kai failing ɗin wannan business ɗin. To yanzu ba ka koyi darasi ba, ko sai ka gane, sai ka ce ai wannan na gano ba zan ƙara wannan mistake ɗin ba, insha Allah zan gyara. To ka zama a waya yanzu, a watsake kake. Kun gane karatun? Dama tana zuwa wuf za ta wuce kaf, sai ka bige ta ka same ta. Me yasa? Saboda ka gano ashe opportunity spotting yana da amfani. Da ka gano wata dama, kai sauri ka afka. To kaga entrepreneurship nan kuma ya shigo, ko ba gane ba? Kana cikin karatu sai kake ta mamakin, to wai me yasa kake manta abubuwa? Sai ka karanta wani littafi wanda ya shafi ƙwaƙwalwa, neuro something haka. Kawai sai kaga wani marubuci ya wasafa ai ga abin da ke sa ƙwaƙwalwa ta yi mantuwa, kaga wani ilimi da baka taba gani ba. In ka fito zaka ƙara yin tambayar da kake yi bayan ga amsar ta. To ilimi kenan zai sa ka waye, ka san rayuwarka, ka ƙara sanin kanka, musamman self exploration da ake cewa, ƙoƙarin gano waye kai in relation to humans, in relation to the mountains, to the buildings, to everything. Kun gane karatun ko? Allah ka dace da mu. Allah ka dace da mu. Saka Allah ya sa mu ga canji. Muna nan insha Allah za mu yi taro na musamman wanda za mu caza kanmu akan karance-karance. Amma ina nan ina gama da nawa ne, sai na gama da su, na tsumu sosai. Inda na zo na fara sukuwa akan littattafai. Ka gane ai. Zaka ji gama in ka koma gida fa yau sai ka karanta guda biyu aka muke so. Wallahi za ku iya. Ku duba ku gani. Kawai dan wasu abubuwa zaka dan gyaggyara a schedules ɗinka, sai ka shigar da karatun zai yi. Ba kana zuwa makaranta ba? Ba kana gane kalmomi ba? Yanzu aka yi ana biya ma, kana riƙe ma'anoninsu, kana ƙoƙarin naka personal reading ɗin, to haka za ka yi inda za ka yi. Allah sa kuna ganewa. Ba ku gaji da siyan littafi, ku ta siya. Jari ne mai kyau, domin wata ran littafi sai ya kama kuɗin da baka taɓa tunani ba. Wallahi akwai abubuwan da in suka ƙure a littafi suke. Kana ka siyo littafi 2,000, sai ga ya ja maka sanadiyar samun 50,000. Ni fa duk na gani ne nake gaya muku. Wallahi na gani ne, shi yasa nake gaya muku. Kun gane sirri ne tsakanin ni da ku, ko ba haka ba? Wallahi in kuna son ku yi kuɗi, wallahi ku rinka karanta littafi. Kana karanta littafi zaka san yanzu packaging din da ake cewa an fi mu iyawa, inda zaka duƙufa kana karatun littafi, kana applying din ilimin. Da ai wallahi sa'annan kama ba cewa za su yi wai anya ba shafin miliyan ka koma ba, wani haka zai ce ma, saboda bai san me kake yi ba. Hikimomi da dabaru da waye da duk wannan kuncin da ake ciki, an ga muku yanzu, amma an yi rubuce-rubuce akan ya za ka yi surviving a lokacin da aka samu kunci a ƙasa. Wasu sun je sun haƙo bayanan sun karanta, kuma kuɗi suke yi. Kai kawai saboda Tinubu ya hau ya ce ya janye tallafin mai, shikenan sai ka daina samun kuɗi, ko kuma ka yadda ka zauna a haka? A yana nufin ba ka, you are not up to date. Ka je ka ɗauki littattafai wanda suke magana akan idan business ya shiga cikin wani tsaka mai wuya, me ya kamata kai masa. Business ɗinmu yana buƙatar mu rinka masa karatu ba. Wallahi na ga mu, ka rinka neman ilimin kasuwanci kamar yadda kake neman ilimin turanci.
Ka ƙara wayewa, ka sanya abubuwa suke, ya zan marketing ɗin kayana. Kun gane? A ka rinka caccanza strategies, kai zama hanyar kaɗai ta tallata kaya ita ce dai, baka sauya ba, sai idan ta kasance tana generating the leads, the yields, the results. Kun gane ko? Awa shi ba ajin kasuwanci bane to. You're quite right, the rat said approvingly, and what you've suggested will make your companions love you even more than they do now. With that, he began gnawing at the net till finally he had freed them all. And then the ringdove and her companions flew safely homeward. After the rat had freed the doves, bayan wannan wato gafiya ta saki, ta kuɓutar da waɗannan wato doves ɗin. The crow, gaurakan nan, shi ke ba mu labarin. Decided to go, sai yanke shawara ya tafiyarsa, and make friends with the rat. Ma'ana sai yanke shawara ya je, ya tafi, ya je ya yi abota, ya kulla abota, shine to make friends. Ya kulla abota is an idiom, adam magana ne. Ya kulla abota da wa? Da gafiya. Kusa me yasa? Saboda maza jari. Ana nuna maka amfanin connection. Idan kuka je taro, ba za ka kawai ka zo ka sa shadda ba ko ka sa yadi kawai a ɗan gaggaisa, za su all connection ake haɗawa. An gane ko? A baka da ashe kama kana ashe ka zo taro gin Allah ya wannan zuwan ka na nawa ne? A na farko ne wallahi. Masha Allah. Ai bara mu baka namba ta sai mu dan rinka dan tattaunawa. Ran nan ka dora ba status, a wannan ashe kuna sai da abu. Ka tuna lokacin da muka dai wallahi kaza kaza, sai ma ciniki haka ake yi. Kun gane? Shi gaba ka ya koyi wannan karatun, entrepreneurial abu ne fa. Kuna wasa ne. Haka ake koyon fa karatun. Sun ce learning to learn ilimi ne wanda yake mai zaman kansa da kowa yana buƙatar sa karnin 21. Koyan yaya ake koyo, ya za ka koyi abu, koyansa yana da amfani. Kuma ba a gane ba ko? Ok, wa ya san yadda ake koyan turanci? Wa ya san yadda ake koyan turanci a nan? Shari'a ake koyan turanci? Ku gane ka yato ko? Tambaya ce mai kyau fa. Ka samu wanda ya iya turanci sosai ka ce masa da Allah ake koyan turanci. Ka san me zai fara ce maka? Eh, za ka ringa karance karance, za ka ringa abin nan. Wallahi ba wallahi ba haka ba ne. Ba haka ake koyan turanci ba. Ina, ina, ina.
Ko ajin PhD wannan tambayar.
Eh, abin da za a faɗa
Ai sai ka sa mutane gudu.
Wallahi shi ne karatun fa. Kwarai da gaske, ai learning strategies zaman kansu suke yi. Anan sai dai a je a ga maka mai su Rebecca suka faɗa, mai su Nation suka ce. Ai su za su baka amsa wannan tambayar. Yaya za ka koyi turanci? How to learn English. Skill ne wanda kaso 80 na cikin ɗaliban turanci ba su da shi wannan ilimin. Yes, yanzu yaushe ka gano cewa koyan kalma ita kaɗai kuskure ne? Yaushe ne? Kuma satuka ba a yi ba watakila. Ma matsala ce da ɗaɗɗiya, an rubuta ta kusan shekaru da yawa. Kun gane ko? So wannan skill ne da ya kamata ka koya. Duk wani abu ka koya, za ka koye shi. Yanzu ka karanta littafi, ya za ka rinka ciran darasi? In ba wai in kai ba ɗalibin adabi bane ba, za ga wasu abubuwa ma da baka iyawa. A ajin adabi ne za a ce sai kun yi tahlil na nassi da kuka karanta. A ce sai kun yi analysis. Ko ba haka bane ba? To wannan shine skill din. To yana da amfani. Ku rinka karatu kuna nazarin me kuke karanta. To yanzu yana ƙoƙarin ya making connection ne. Tunda ya gano rat ashe yana da rana. Kun gane karatun? Akwai wani advantage, material advantage. Kuma ya ga alamar dan amana ne, trustworthy ne. Sai to bari ya je su kulla alaka.
Malam, wannan da plural ake amfani da friends ne?
Eh, friends ba da S ne ko da yaushe.
Friends with.
Eh, with somebody.
Amma in the first place, a relationship in zama dan Allah.
Haka Ha, eh, ai karatun.
Yanzu malam, yanzu zan ce "I want to make friends with you."
Eh, haka ne yana, it means I want to make you my friend. Yayi sai?
Ya yi daidai.
A mai kyau ma ko daidai. Na'am, an gane ko? Aminu Allah. An fahimta jama'a? An gane? Ai ma Nasir, nan ana magana ne akan ka je gurin taro, taron da aka hada dan dama a koya muku ya za ku haɗa connection din. Yawancin tarukan business ana haɗa su ne dan ku saba da juna, ku yi wa juna ciniki. So in ka je irin wannan, abin da ake so ka yi kenan. Ba za ake san kawai ka je ka zauna ka sha shadda ba ko ka ci kwalliya a ɗauke ka a hoto, ni ma na je taron kaza. Me ka cimma? Kun gane? In ka ci taron literature, adabi misali, to mutum nawa ka ƙara sani wanda da ba ku taɓa gaisa ba? Ku ɗan gaisa dai, a dai ma shaida fuska ko ba ku yi musayan nan ba. Yana da kyau, an gane ko? Wani kuma abin da aka gabatar ne ko abin da ko comment ɗin da aka tashi ka yi ne zai ma nemi da kansa da Allah ka bashi nan maka.
Kun gane karatun? To aka rayuwar take kulluwa. An gane? Ba a yi rayuwa don ka je ka rayu kai kaɗai ba ne. Shi yasa individualism yana kashe mutane. Shi yasa ake son rayuwa communism da socialism. Systems ne wa'anda suke koya maka cewa as a human being you cannot live alone without your community. Shi yasa akwai wani program da maybe in Allah ya kaddara daga shi zan tafi Amurka insha Allah, ko da zuwa next year ne, wanda za mu je mu sati 6 a Amurka in Allah ya yarda. Ina nan zan neme shi. An gane ko? Gaba ɗaya tsarin program ɗin kawai akan community service ne. Yaya kake gurin taimakon mutane? Sai a kai ka Amurka kai sati 6 don ka gwada taimakon mutanen a can. Su yanzu ƙasashen waje, ku gane abin, su sun riga sun gama gina shi a gida. To yanzu wasu ake zuwa kuma a yi sponsoring daga wasu ƙasashen su zo su ƙara ba da services ga mutanensu. Kuma ku gane ba, shi ne idea program ɗin. Duk abin da ku je ku yi Amurka za ku samu opportunity tafiya can da yin visa, komai za a yi muku. Fully funded program ne. Amma one thing that kuma you will learn shine za ka koyi community service in its real sense. Saboda za ka je za a duk a wannan sati 6 da za ku je ku yi, duk sati akwai inda za ku je ku yi aiki. Za a kai ku gidan dattijai ku je ku taimaka musu. Za a kai ku guri kaza da guri kaza da guri kaza da guri kaza. Kuma za a yi posting ɗinku zuwa wata jami'a. An gane ko? Yes. Allah sa an gane. An gane ko? So community service ne. So we cannot live alone. Shi yasa dole ko me muke son mu yi na neman kuɗi sai mun taimaka al'umma. A rinka tafiya da wannan tunanin, ko kuɗi kai sai ka fi taimakon. Akan ka tafi kawai ba wanda ya taimaka maka, ba haka ka'ida take ba. Dan ba a taimaka maka sai ka yi taimakawa kai. To mu kula. After the rat had freed the doves, ko? Eh, namu abin nan. Bayan wato wannan gafiya ta yanta waɗannan kurciyoyi, the crow decided to go and make friends with the rat, ko? Sai yanke shawara ya je me ya kulla alaka da shi, ko? I'm not completely safe either. Sai beran yake ja wannan ya ake ce mata? Gafiyar sai take ce, to ai ni kaina ɗin nan ba na cikin kuɓuta gaba ɗaya. An gane ko? He said to himself, ya faɗa wa kansa, "I need the rat as a friend." An gane? Wa ya faɗi wannan akan kansa? Crow. Ita ni kaina ba na cikin kuɓuta. Saka ina buƙatar wato wannan gafiya ta zama wato abokiyata. He approached the rat's hole. Sai ya kusanci wannan rami nawa na bera and called out, sai ya kira sunan da ƙarfi, shine call out to him by name. "Zizak ko Zizak," he cried, ko ya kwalla ya faɗa da ƙarfi. "Who is this? Who is it? Why?" The rat asked. Gafiyar ta tambaya. "It's the crow. Ai gauraka ne," came the reply. Sai amsa ta zo a haka. "When I saw how loyal you are to your friends, a sanda na ga yadda kika gaskata cikin amanaki da ƙawayenki, I decided I wanted you as a brother. Sai na yanke shawara ni ma ina buƙatar ki a matsayin ɗan uwa. Matsayin ɗan uwa ko gare ni. I have come to ask you to make me as one. To na zo in tambaya dan ki maida ni a matsayin brother." Sai mu tsaya nan insha Allah. Amina Allah. Amina Allah. Sai a je a yi bita. A ai kira sallah ko? Eh, kuma ba abin mu je mu sallah mu dawo ba gaskiya. Ai ni ma dan gaji. A na gaji. Yau na yi live da yawa. Na yi live da yawa ai ko? To sallu ala nabi karim. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وبركة مستمرة وعمرا في خدمة الله طويلة في صحة وعافية ونعم من الله وعافية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.